Gama batun marayu a nan, wannan kuma ba marayu ba ne, domin shi karatu ba batun marayu kaɗai ba ne, duk wani abin da ya zama zamantakewa ya doko. Wanda ke da ɗa ko yayansa kanana sun ka mutu, matuƙar ya yi haƙuri, la ta musuhun nar illa ta illatul qasm, wutar jahannama bai taba shi. In dai kamar mata ke, musamman albishiri ne ga uwa, in Allah ya kusan ɗakaran ƙananan yara waɗanda ba su kai ga balaga ba, shekara 2, 3, 4, sun fi shakuwa ga uwa, ta fi shakuwa ga su. To duk mace wanda ɗanta ɗaya, biyu, uku, yayanta uku suka mutu, yayin mutuwar ta yi haƙuri ta mai da lamari ga Allah, ba ta da wani makoma sai gidan aljanna gobe kiyama. Kuma za mu gama har hadisi ya nuna in ta yi rashin na ɗaya, kamar ɗan shekara 1 ya mutu, wani ma bai kai shekara 1 ba, uku, duk sun mutu, amma sun zo da rai. Za a yi tashin kiyama gobe kiyama, a filin alkiyama irinsu za su taru, kasan dai ɗan aljanna ne. Kamar hadisi nan gaba zai nuna mana kuma zo sabon sati, yadda ka san akwai wasu tsutsotsi a cikin ruwa, tsutsa ne ko wasu ƙwari a ruwa, ba sa rabuwa da ruwa. To haka waɗannan 'yan aljanna ba sa rabuwa da aljanna, amma za su zo bakin kofan aljanna a ce ku shiga aljanna, su ce Allah ba ma shiga, muna jiran iyayenmu, mu dai ba za mu shiga sai mun ga iyayenmu. To idan iyayen ba su yi shirka ga Allah ba, saboda rahama da tausayin Allah, saboda waɗannan yara, in babu shirka, zai ce to saboda waɗannan yara an yafe muku, shiga gidan aljanna. To wannan shi ne wannan hadisi. Idan Allah ya kai mu gobe da lafiya, sabon sati da lafiya, kuskure da bayanan da muka yi ba a kan sawaba ba, Allah ya gafarta mana. Wanda muka faɗa daidai, subhanahu wa ta'ala ya ba mu lada gaba ɗaya. Wa subhanaka allahumma bihamdika, la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malam, hatta yan ba ta.
Eh?
Hatta yan ba ta. Yan ba ta.
Eh, shimfida, kwantar da ita. Hatta yanbasita. Na.
Matar da mijinta na ƙarshe ya sanya aljanna tare da
Kan?
Matar da take mijinta na ƙarshe
Eh.
shiga aljanna tare da
A'a, mace kawai. Namiji idan ya auri wata, misali, ta rigaye shi, wata ma ta rigaye shi, matarsa ne a gobe kiyama. In shi namiji ne, kamar ya aure ɗaya, a ce auratayyarsa ya kai 10, amma duk matan suka mutu, wannan ajiya ne gare shi insha Allah. Kawai ita mace ne ake magana, shin mijin da ya tarbiyyantar da ita, ya ba ta karatu, za a ba ta zabi ta zabi mazan ne ko kuma a dubi mai addini? Nassin hadisi sai ya nuna a na dai ƙarshen da ko su mutu tare ko kuma ita dai ta rigaye shi, to nan za ta tashi a ƙarƙashin auren su insha Allah. Wallahu a'lam.
Assalamu alaikum.
Akan
Akan bayanin jiya game da sallar jami'i bayan an yi sallah a masallaci.
Bayanin karatun jiya.
Jiyan Juma'a ko kai bayani akan sallar jami'i bayan aka yi sallar jami'i a masallaci. Yin wani
Makaruhi.
Zai zama akwai matsala kenan yin ko kuma barin sa.
An ce makaruhi ba son yi, amma ka yi sallar ka yayi. Ba malamin da ya ce, misalin tambayar, idan aka idar da jami'i, an yi sallar magariba nan, sai wasu suka fa jami'i, makaruhi. Amma in an yi sallah yayi. Kasan jiya mun yi bayani akwai dalilai biyu. Wasu kan kafa hujja da maganar da wancan jiya muka na Anas, ya zo ya tarar da an yi jam'i, Anas dan Malik yana cikin sai, amma Buhari ya kawo shi a cikin sahihin sa mu'allaq, babu isnad.
A cikin Irwaul Ghalil fi Takhrij Hadith Manar Sabil, Albani ya zo da shi mausulan bi isnad sahih, amma Sunan Abi Dawud. Ya zo ya tarar da masallaci an idar da sallah, sai ya bar aka kuma kira sallah kamar an yi magariba, an ka sake kiran sallah, aka zo aka tada ikama, aka yi sallah. Kaga kiran sallah an samu ya inganta wannan kai tsaye daga Abdullahi dan Mas'ud. Ya dawo daga unguwa, yana zuwa an idar da sallah, yana tare da Miqdad Aswad, sai masu almajiransa da biyu suna niyyar su koma baya haka, ya tada ikama, sai ce a an yi jami'i, ko mu yi daidai ko mu koma gida. Bai yadda sun yi wani jam'i bayan jam'i ba. Kaga guda biyun nan shine malamai suka tattauna. Na ɗayar na Anas, sai Alhafiz bin Hajar Askalani ya ce masallacin da Anas ya maimaita jam'i, masallacin kan hanya, masallacin da bai da limamin ratibi, bai da ladani ratibi. Saboda haka yin masallaci matafiya ne, aka tarar da hanya a wurin babbar masallaci, babu takamaiman liman, babu takamaiman ladan, kawai dai matafiya ne, wannan ya zo da jama'ansa, ko a zafar su 10 da jam'i sai a yi, kuma a yi kiran sallah 10 na azhar ya kafanci tunda bai da limamin takamaimai. Wannan haka Alhafiz bin Hajar a cikin Fathul Bari ya ambata na Anas. Na Ibn Mas'ud kuma yana da shawahi, kamar Ibn Abi Shayba ne, Albani ya ambata cikin Tamamul Minna fi Tarihi ala Fiqh Sunna. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya dawo daga unguwa, sai ya tarar an jam'i, shi manzon Allah da kansa. Da ya zo an idar da jam'i, sai ya koma gida. Kaga kuwa manzon Allah ya kwadaitar da jam'i, da ya koma gida sai jam'i da iyalinsa, bai yadda ya jam'i masallaci ba. Kaga an samu na dan Mas'ud ga karfa. Wannan kuma akwai hadisai da yawa, sahabbai sun ce sun kasance idan sun zo suka rasa sallah a wannan masallaci, sahabbai sai su kuma masallaci na gaba. Aka samu manzon Allah ke in sun rasa nan sai su je na gaba. Sannan Muwatta ne Imam Malik. Imam Malik cikin Muwatta ya ce inda muna da ladani da liman a wannan yadda nan akwai liman akwai ladani, sai muka tafi unguwa ko mun je makabarta Misau, ba wanda ya zo a magariba ko a zafar ko, sai ladan ya kira sallah, ya san dai za a samu jama'a, ya jira ya jira ba wanda ya zo, yana duba ƙarfe 4, 4:15, la'asar kenan, 4:30, ba wanda ya zo, sai ya kabbara yin la'asar, yana assalamu alaikum warahmatullah, assalamu alaikum warahmatullah, sai ya hango ga liman da tawaga sun zo, ba a jami'i, je Imam Malik ya ce kowa ya sallah ɗaya ɗaya. Yana kuma cikin Muwaɗa abin da ya sake makaruhi kenan, kowa ya yi ɗaya ɗaya shi ya fi. Wannan shi ne bayanin da jiya kaga bayani kenan kan wannan magana, saboda hikimar da Malik, Shafi'i dukan sun ba da hujja cewar in aka buɗe ƙofa toshe kafan fitina ne, saboda me? Idan an buɗe jam'i bayan jam'i yana iya kawo rarrabuwar al'umman Annabi Muhammad. Wannan ɗaya kenan. Ka iya cewa akwai hadisi wanda Imam Tirmidhi ya rawaito, an idar da jam'i sai wani mutum ya shigo bai samu jam'i ba, sai Annabi ce wa zai ma wannan bawan Allah sadaka? Sai abu kaga yayin jam'i bayan jam'i, amma jam'insa sai mu ce ba a jam'i bayan jam'i irin sallar da irinsa. A fahimci magariba muka yi, sai ni liman ne zai yi magrib, masu bi na fa magrib, shi Annabi ya hana. Amma an sallame magriba sai na tashi zan kawo nafila, sai jama'a na yawa sai su bi ni, ni da me su da me da magariba. Wannan ya inganta a sunnan Annabi, saboda wannan na Tirmidhin nan hadisi ne sahihi, an yi haka zamanin Annabi Muhammad. Wallahu alam, wannan shi.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Maganar namiji ya mutu a hannun matarsa.
Na'am. Namiji.
Eh, ya mutu in ta riga mutuwa fa?
A'a, in ta riga mutuwa matarsa, in ta riga miji ba, ai shi ne da zuma kai bayan ce in ta riga wata ma ta riga wannan wani wai ai ba kowa zai samu kai wata ma ta riga ka tara su da yawa.
In ta riga mutuwa. In ta riga miji za su auri waɗansu ma.
Duk za su haɗu gobe kiyama na sani.
A ƙarƙashin igiyar aurensa kenan. Amma in ta rabu da shi, magana shi ya mutu ya barta, kaga yanzu ita tana zama ke. In dai ta yi wani aure, to yanzu ya fita tsari shi na farko. In kuma ta saki wannan ta yi wani aure, ko shi ma ya mutu ta auri wani gaba, shi ma bai bi layi ba. Sai dai mijin da mutuwanta ya zamana shi kuma mutuwar ko ya riga ko ta riga ya shi mutuwa ko sun mutu tare, shi ne mijin ta gobe kiyama. Ba dai ya riga ya ta ba. Kuma in ya riga ya ta, ya yiwu ya zama mijinta da sharaɗi kada ta yi aure. Kaga mutum girma ya zo sosai, sai ta ga tana so ta zama wani, shi kenan. Mu dubi Saudatu bintu Zam'a, ai ta ce manzon Allah sallallahu alaihi, ina son zama matan ka, saboda ba wai da aure na ke ba, kada ma ka sake ka bar ni a igiyar aure in ɗau kwana na in ba Aisha, ni dai ina so in mutu in tashi gobe kiyama matar Annabi Muhammad. Kuma haka Annabi ya bar duniya bayan ta ba ta jima ba a cikin matayen manzon Allah ya tafi manzon Allah sallallahu alaihi, ita ce farko. Wallahu a'lam. Allah ba mu lafiya wa zaman lafiya, bukatun na alheri bayan Allah biya mana. Kowa ke da buƙatar su wannan haɗuwa, wannan karatu, kowa da nasa buƙatar Allah biya mana. Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya a wasu wurare a arewaci inda ake samun tashin hankula, 'yan bindiga suke adabar jama'a. Allah ba mu lafiya da zaman lafiya. Allah ka kawo mana saukin al'amura gaba ɗaya a ƙasar nan. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا